To wane 'yanci ya rage mana mu kam talakawa? A wai yau ne ranar samun 'yancin kai a Najeriya? To shekara nawa kenan? Shekara 63? Turƙa shi. Litar mai 615 zuwa 620. Ba ka da 'yancin yin tafiya ba tare da fargaba za a ɗauke ka ba. Ɗalibai a sace su. Ana gobe ranar samun 'yancin kan nan a jihar Kaduna an sace mata da ƙananan yara. To ina wani 'yanci ya rage wa talakan da idan ya tashi neman lafiya sai da kuɗinsa ko da kuɗinsa sai da rabansa? Batu akan ilimi kuwa sai dai ya kalla waɗanda suka kai suka kawo suna yi. Idan batu ake yi akan wutar lantarki, tuntuni an yi adabo da ita. Ruwan sha kuwa yadda za ka gan shi na kwatami mutane ke amfani da shi wajen rayuwa. Akwai wani 'yanci ne da ya rage a Najeriya, ƙasar da waɗansu ba sa iya samun abinci su saka ko sau ɗaya a rana, wasu ma yunwar ce take yin ajalinsu. Hanyar sufuri kuwa sai dai a fara tunanin wacce ce tafi dama-dama. Wutar lantarki sai dai masu hali su zuƙa daga hasken rana. Batu da al'umma suka ringa tattaunawa kenan a kafofin sadarwar zamani a yau 1 ga watan Oktoba da Najeriya ke cika shekara 63 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. A shekarun baya, a dukkanin ranar da aka ce yau ranar samun 'yancin kai ce, 'yan Najeriya na fitowa su yi dafifi tare da nuna murnarsu a fili. Har ma wasu sukan yi shiga ta shuɗi da fari, ma'ana alamar launi na Najeriya. Sai dai a wannan karan abin ya sha bamban, saɓanin yadda ake yi a baya. 'Yan Najeriya a wannan lokaci, musamman ma'abota kafafen sadarwar zamani da sauran fitattu waɗanda aka sani musamman na Arewa, sun nuna su fa sam ba za su shiga wajen bin sahun taya murna na samun 'yancin kai a bana ba. Ganin yadda ake ci gaba da ɗauke mutane, hallaka mutane da ba su ji ba ba su gani ba. Kuma a hakan ne za a ce an samu 'yanci a Najeriya? To wane 'yanci kenan aka samu? Wasu daga cikin matasa, musamman ma'abota kafofin sada zumunta, sun fito ɗauke da kwalaye a wannan rana tare da bin wasu manyan titunan jihar Kano, wanda yake nuna cewar ba sa farin ciki da wannan rana, ganin yadda ake ci gaba da ɗauke mutane. A kwana-kwanan nan akwai ɗalibai da aka ɗauke na jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara, wanda wannan batu ya ɗauki hankali matuƙa. Akwai wasu ƙauyuka da suke a arewa waɗanda al'ummar yankunan ba su da 'yancin yin rayuwa ko noma har sai sun biya 'yan fashin daji wani haraji da suka yanka musu. Wasu yankunan kuwa sun haƙura da noman kwata-kwata. Idan batu ake na sufuri kuwa, mutane na ɗari-ɗarin tafiya daga wannan gari zuwa wannan gari saboda fargabar ɗauke su da za a iya yi a kowane lokaci. Ko da yake mahukunta na faɗi a kowane lokaci cewar suna iya ƙoƙarinsu wajen daƙile yunƙurin hakan. Ga tsadar rayuwa, kayan masarufi sun yi tashin gwauron zabi. Kamar yadda hukumar ƙididdiga ta bayyana cewar a wannan lokaci an samu ƙarin kayan abinci da kashi 30 saɓanin yadda aka san shi a baya. A Najeriya ne fa idan farashi ya hau, to fa sakkowarsa sai dai a mafarki. Ba mamaki wannan na daga cikin dalilan da ya sa waɗansu daga cikin fitattu waɗanda aka sani a duniya da ma'abota kafafen sada zumunta ya sa suka bijire tare da ƙauracewa shiga shagulgula domin murnar samun 'yancin kai a Najeriya. A gefe guda kuwa, shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya gabatarwa da 'yan ƙasar jawabi da ake cika shekara 63 da samun 'yancin kai. Daga cikin jawaban da ya yi, akwai batu akan ƙarfafa tsaro da kuma ci gaba da tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Haka kuma ya ce gwamnatinsa na ƙoƙari wajen ganin ta fitar da al'umma daga cikin talauci. Ta hakan ne ma ya fito da sababbin shirye-shirye wanda za a fara daga wannan watan domin kawar da zaman kashe wando a tsakanin al'umma. A makon da ya gabata, rundunar tsaro ta Najeriya ta bayyana cewar ba za ta iya magance matsalar tsaro ita kaɗai ba har sai ta samu goyon baya daga al'ummar ƙasar. Domin ɓata gari na haɗa kai da wasu daga cikin mutane da suke cikin gari ko kuma yin mu'amala da su. A sakamakon hakan ne ta ce ba za ta iya magance matsalar tsaro ita kaɗai ba har sai ta haɗa kai da al'umma domin samun nasarar haka. Bari mu kalli wasu abubuwa waɗanda suka danganci matsalar tsaro ta Najeriya. Mu ɗauki batu na Boko Haram, fiye da shekaru 10 da wanzuwarsu kuma har yau ba a daƙile su ba, inda suke ci gaba da wanzuwa a Arewa maso gabashin Najeriya. Batu akan satar shanu da kuma faɗan manoma da makiyaya, rikicin ƙabilanci da kuma satar mutane tare da neman kuɗin fansa musamman a arewa maso yammacin Najeriya. A ɓangaren kudancin ƙasar kuwa akwai batu na ƙungiyar IPOB, wato masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, haka kuma ga 'yan ƙungiyar asiri. Dukka waɗannan a Najeriya ba fa wai ya shafe ba ne an daina yin fashi da makami. Ko da yake a kowane lokaci Jami'an tsaro da gwamnati na bayyana cewar suna samun gagarumar nasara wajen daƙile ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasa Najeriya. Dalili kenan ma da wasu ke miƙa wuya tare da ajiye makamansu. Barka da samun 'yancin kai a Najeriya shekara 63.